Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Bayan ɗibar kwanaki ana ta cece kuce game da maganin shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ga gwamnatin Najeriya, inda mai girma Janar Abdulrahman Tchiani ya zargi mai girma Bola Ahmed Tinubu da ba wa Faransa mafaka a Najeriya, tare da zargin ɗaurewa Lakurawa gindin su aikata ayyukan ta'addanci. Mutane da dama sun jima suna jira su ji mai Sheikh Murtala Asada zai faɗa. To a ƙarshe dai, bayan kammala karatu a yau ɗin nan, malam ya yi caccaka, ya yi bankaɗa, ya yi tonon silili game da wato abubuwan da ke wakana a cikin wannan gwamnati na sakaci da lamarin tsaro. Ya yi tsokaci game da Lakurawa, ya yi tsokaci game da alaƙar Bola Ahmed Tinubu da Faransa, ya yi tambayoyi na ƙalubale cewa tun gabanin a kafa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu yake da kyakkyawar alaƙa da Faransa, ya kuma bayan yanzu ya zama shine shugaban ƙasa. Alaƙar ma'adinai da Bola Ahmed Tinubu ya kulla da Faransa, ta za a hakan ta yiwu ba tare da shigo da sojojin Faransa Najeriya ba? Haka zalika Malam Murtala Asada din ya yi martani ga Alhaji Nuhu Ribadu game da kalaman da ko masu kafa hujja da maganar Alhaji Ribadu wajen karyata shugaban ƙasar Nijar da sauran batutuwa waɗanda malam ɗin ya tsokaci akan su game da wannan tatabarza da ake yi. Bayan kammala sauraron jawabin Sheikh Murtala Asada, za mu saurari martanin ɗaya daga cikin malaman jamhuriyar Nijar ga ɗaya daga cikin malaman Najeriya, Sheikh Dr. Mansur Sokoto, game da maganin da ya akan wannan rikici. Ya warware maganin Profesa Mansur Sokoto, haka zalika ya jefa tambayoyi na ƙalubale a gare shi game da abin da ya faɗa game da alakar Faransa da Nijar da alakar Faransa da Najeriya da sauran batutuwa waɗanda ya ambata yayin da yake gabatar da huɗuba. Yau muna tafa da manyan maganganu, don haka ku gyara zama domin sauraron su ɗaya bayan ɗaya.
Daga ƙarshe abin da zan kira gare mu shine mu ci gaba da sa wannan ƙasa cikin addu'a. Kuna ganin irin abubuwa da suke tunkarar wannan ƙasa. Saboda ni, saboda Allah ya jarabe mu da miyagun shugabanni, musamman abubuwan da suke faruwa. In kun ka kalli yanzu, ku kalli nan jihar Sokoto, ku kalli bala'in da an kawa bayin Allah silami haka kawai. Bayin Allah suna zaune ba su ji ba, ba su gani ba, an ka zo an kai musu ruwan bama mai. To abin bakin ciki, an kashe su, amma yadda an yi kuskure, sai ga gwamnatin Najeriya tana hidda wasu maganganu, musamman ta bakin ma'aikatar tsaro ta Najeriya, wai su Lakurawa sun haka shi, sun kaji ɗumumuwa sun yawa, wai a'a suna ba Lakurawa mafaka. Don Allah, an zalunci waɗannan ko ba a zalunce su ba? Ya Allah, waɗannan bayinka na ba su da ƙarfi, ba su da dubara, ya Allah ka isan musu. Ya ku al'umma musulmi, an saba yin haka ba ɗaya ba ba biyu ba, karo kusan na 13 sojojin Najeriya na cewa wai sun yi kure, sun saki bama mai ga wasu mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba. Wai tare da haka Bello Turji na nan shina yin bidiyo tare da tawaga te saye da kaki na sojoji, yana jawabai, wai can ba a ga wurin zuba ban ba sai wa? Sai bayin Allah. Kuma saboda rashin sanin Allah, wai irin waɗanga azzaluman shugabanni za a samu wani da suna addini wai kare waɗanga zai yi. Muna roƙon Allah shi isan mu al'ummar musulmi. Ya ku al'ummar musulmi, irin waɗannan shugabanni ya halatta in sun yi muku zalunci ku yi musu mugunyar addu'a. In kun ka ji wani ya ce ba a wa shugaba mugunyar addu'a, kar ku ce mai komi, ce in ka isa kawo hadisi. Kawo hadisin da ya ce ba a wa shugaba mugunyar addu'a. Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Wato Allah bai sun bayyana mummunan magana sai ga wanda an ka zalunta. Dangane da fassarar wannan aya, ko karanta al-Jami'u li Ahkamil Qur'an na babban bijinin malamin sunna Imam al-Qurtubi. A ƙarƙashin tafsirin wannan aya ya kawo fassarar Abdullahi dan Abbasin. Abdullahi dan Abbas ya ce mubahul liman zulima an yad'u ala man zalamahu. Ya halatta ga duk wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda ya zalunce shi. Wa in sabara fa huwa khairul la, in yayi hankuri ya fi zama alkhairi gare shi. Irin wannan fassara ta Abdullahi dan Abbasin, babban bijinin malamin sunnan nan Abul Fida Isma'il ibn Kasirin a cikin tafsirul Qur'an al-Azim shi ma haka ya fassara. Ya malami ne ko ba malami ba? Don haka duk wanda za ku jona cewa mu ba mu yadda awa shugaba mugunyar addu'a ba, sai mu ce kawo hadisi in ka isa. Akwai hadisi bakan damin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wanga abu zai faru. Manzo Allah ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Khiyaru a'immatikum, zababbi a cikin shugabanninku, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, waɗanda kuna son abin ku suna son ku. Don Allah muna son waɗanga.
Duk wanda ya ce muna son waɗannan shugabanni su jaye security su gani, wallahi talakawa kashi za su ba su. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Suna yi muku addu'a ta alkhairi, kuna yi musu addu'a ta alkhairi. In an ka ambaci talakawa wurin shugaba, su ce ya shugaba ya ce ya Allah ka saka musu da alkhairi, suna taimako na. Haka shi ma in an ambace shi wurin talakawa su yi mai addu'a. Sai manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum, masharranta a cikin shugabanninku, allazina tubgilunahum wa yubghilunakum, waɗanda kuna kin su suna kin ku. Don Allah muna son waɗanga? Mu wallahi Allah ya sani ba mu son Bola Tinubu. Allah ka zama shaida ba mu so ne. Menene dalilin mu na rashin so ne? Saboda zalunci, ya zalunci al'umman mu, ya yaudare su, ya ci amana su, ya yi musu zalunci. Duk mai hankali ya san wallahi abin da ka gudana kudancin Najeriya ba shi ke gudana arewacin Najeriya ba. Don Allah yadda ake ruwan bama bammai arewacin Najeriya ana cewa an yi kuskure, kurakurai da an kai guda 13 babu ko guda kudancin Najeriya. Don Allah kudancin Najeriya akwai 'yan ta'adda ko babu? Ina yan OPC, ina sauran ƙungiyoyin da suke hito na hito suna daga tutar wata ƙasa? Kun taɓa jan an zo an yi musu ruwan bama bammai? Amma ga 'yan ta'adda na an ɗarme musu gindi. Kuma Lakura wanda aka cewa ana yaƙi, duk wanda ya ce muku gwamnatin Najeriya kuskure ta yi ta saki abin, sai ka ce to gwada mana balakure guda da kasa an taɓa kashewa. Akwai wani bawan Allah da kai ne abin da yake bani shine takardar da sun ka bashi. Kusa abin da sun ka bashi, Lakurawa sun ka zo sun ka hissan mai zakka, sun ka bashi takarda da sitam nasu da komi a jihar Sokoto. Wai amma gwamna na nan yana ta maganganu cewa kuskure, to kuskure an kai sa a biya su diya. Wai har ka samu wai arewacin Najeriya aka samu mutane wai mutanen Niger suna sukan Najeriya ba mu, wallahi dole a soki Najeriya. Ni zai hana a soki Najeriya? Ba ku mamaki in mutum yana illela cikin tashin hankali yake da ya tsallaka kwanne cikin kwanciyar hankali. Saboda mi? Saboda bambancin shugabanci. Wallahi ko ku so ko ka ku so akwai bambanci tsakanin Nijar da Najeriya. Mu wallahi abin da muka fata yanzu wa da Nijar take Najeriya ta koma haka nan. Saboda hadisi sahihi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hiza lahu dunya biha zakiriha. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya waye gari daga cikin ku yana amintacce a cikin jama'a ta bai tunanin ya tashi da Sokoto zuwa Zamfara a kama ciniki ne kamar kaza, bai tunanin ya tashi da Zamfara zuwa Kaduna a kama, aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya ga jiki ne, wa indahu qutu yawmihi, yana da abincin rana guda. Annabi ya ce faka annama hizallahu dunya bi hazafiriha, kamar an bashi duniya da adonta, kamar an mallaka mai duniya gaba ɗaya. Cikin Nijar sai ka yi tahiya ta kilomita 500 babu inda hankalinka ka tashi. Mota ta lalace ma cikin Nijar ka tsaya cikin daji ka kwana har safiya ta waye, mai gyara ya taho ya gyara. In ka isa zo dajin Balle, zo dajin Gudu, zo dajin Sabon Birni, zo local government guda cikin Zamfara, mota ta lalace ma ka kwana nan ka gani, ka ga bala'in da zai sabkan ma. Wai wani ya zo yana cewa wai waɗanga shugabannin mu shugaban kai suke shugabanka. Mu wallahi abin da muka ce Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah irin mu'amalar da Bola Tinubu ya wa mutanen arewacin Najeriya Allah ka yi mai irin ta. Ya Allah halin da ya samu Allah ka sa shi wannan hali. Ku diba abin bakin ciki, an juyar da hankalin mutane. Ku diba fa ya zo ya kakabo muna haraji ga sauran ƙasashen duniya saboda kiyayyar da suka yi da mu, a kakaba muna haraji don a bashi bashi. Duk wani mai mutunci arewacin Najeriya yayi magana, in malami na yayi magana, in dan siyasa na, in basarake na, cewa al'umma ba su buƙatar wannan. Kusa abin mamaki, wai sai ga goba ya hito ya ce babu gudu babu ja da baya game da magana haraji. Don Allah ya zalunce ko bai zalunce mu ba? Irin wannan aka samu mutum ya zo yana karewa. Muna roƙon Allah ka kare Bola Tinubu, muna roƙon Allah ka kare Bola Tinubu, Allah ka kwaci gwamnati gare. Ya Allah duk mai son sai ya kakaba muna Bola Tinubu, Allah ka gama su ka kare su. Ya Allah ka yi mai hukuncin da ya dace da shi. Allah ka isan muna mutanen arewa. Sama ta faɗo. Wai abin da annan wai an mai da 'yan siyasa sun mai da malaman addini kamar hankici. Don haka duk wani ɗan siyasa da ya jawo tawaga ce, ya jawo abin nan ɗine, sai ya kira malamin addini a kara maka Allah kun ga ana yi muna mu wallahi abin da muka ni mamakin nake wai da miza a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya. Da wace irin siga za a zo a tallata muna Bola Tinubu? Hadisin da mun ka karanta wanda manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum, masharanta a cikin shugabanninku, allazina tubgilunahum wa yubghilunakum, waɗanda ku kuna kin su, su suna kin ku. In an ambace ku shugabannin ba su son ku, ba su ƙaunar ku. Don Allah ayyukan da ke gudana arewacin Najeriya yana nuna shugabannin mu suna son mu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'anta su suna la'anta ku. Annabi ba umurni na ya basuwa ba, amma wannan alamun min a'lamin nubuwa, manzo Allah yana faɗan abubuwan da za su faru Sun faru ko ba su faru ba? Don haka mu abin da muke ta roƙo, ya Allah, kana gani ga halin da an ka samu ciki, kuma ga gwamnoni na halin da arewacin Najeriya take ciki. Wallahi sai ka rance da Allah mitin sun kai da shugaban ƙasa. Don wallahi duk wanda ya ga abin da halin da ɗan arewa yake ciki, wai don Allah kudu ba su da mallamai? Har yau kun ga wani malami guda kudancin Najeriya da ya taho don ya kare wannan lalatattar gwamnati? To wai wani me yasa malamai suke ƙoƙarin dole dole sai an kare Bola Tinubu? Ko san dalili? Duk malamin da ka ja daban sai ya ce ma shi ba yana kare Bola Tinubu na ba, amma akwai wani yana tare da Bola Tinubu, yana da alaka da shi. Shi wanin nan da aka cewa yana cikin system na gwamnatin Bola Tinubu, ta bayyana hutataccen makaryaci na. Ta bayyana mu dai in bai wa kowa ƙarya ba, munan Sokoto yayi muna ƙarya. Tahowa ta ta ƙarshe Sokoto, ranar da ya taho ranar an katar da gari tara Sabon Birni, saboda rashin sanin Allah ya tara yan jarida ya ce an samu zaman lahiya Sokoto. Ya ci amana mu ko bai ci amana mu ba? Muna roƙon Allah shi muna maganin su. Mu abin da muka ce, na ga wani yayi rubutu ya ce to ai wannan malamin da ke ta magana akan Bola Tinubu, ai da su an hakawo Bola Tinubu. Sai nace to ai credit ka bani kenan, gwamnatin ka yadda ni ba dan adawar ta nake ba, na goyi bayan ta lokacin da za ta tahowa, kuma ni ga ta yi zalunci ni mata tawaye. Saboda haka wallahi insha Allah bi iznillahi da ikon Allah, Bola Tinubu ranar da ta faɗi da zai ta riga shi faɗuwa. Insha Allah ranar da ta faɗi da zai ta riga ko 12 na ranar. Mu abin da muka cewa duk wanda zai takara da Bola Tinubu kan ma ya wahal da kai ne. Ai yanzu Bola Tinubu ya yi disqualifying din duk wani dan kudu, duk wani dan magana cewa wai ba a mu abin da muka cewa Bola Tinubu bi iznillahi sai mun gwada mai yan arewa suna da yanci, suna da dama bi iznillahi. Ko da 12 kai wani labari akai ba shi ba. Balle ma muna roƙon Allah kan ma shi kai muna shi 2027. Shirye-shiryen da yake na ko a mutu ko a yare zai yi amfani da gwamnoni. Kuna jin kwanan bayan abin da gwamnan Sokoto ka ciya da ya zo buɗe aiki Illela, ya ce babu mahita don mai son wannan abu ya ci gaba Bola Tinubu, Baba Bola Tinubu. Mu muna roƙon Allah duk wanda ka son sai ya kakaba muna Bola Tinubu ka gama su tare hakare su. Allah ka kama kai muna su 2027. Ya Allah, wanda sun kawa bayan Allah masu sallah, masu haɗin la ilaha illallah ruwan bama ban mai, Allah ka gama su kai musu hukunci guda. Ya Allah, in suna da rabon shirya Allah ka shirya su. Don haka ya ku al'ummar musulmi, yanzu don Allah babu abin mamaki, yanzu Najeriya tana cikin wannan mummunan hali, wai amma abin da ya damu wai shugaban ƙasar Nijar ya soke shugaban ƙasa, bai suka tai su ba 'yan siyasa ba ne, ina ruwa? Don Allah shi shugaban ƙasa bai da yara. Lokacin da zai tallata kai ne ba akwai 'yan siyasar da yasa sun ka zo sun kai bayani ne ba? Yanzu da an ka soke shi ba ka bari su hito su yi bayani, sai kai da an malamin addini don ka kowa kwaɗai. Bola Tinubu shugaban kana zo ka hana a zarge shi. Don Allah nan cikin gida ta bayyana cewa akwai 'yan ta'adda ko bata bayyana ba? Ku ce akwai 'yan ta'adda har cikin gwamnati. To wanda ya zalunce mu yayi muna ta'addanci cikin gida, abin mamaki na don an haɗa kai da shi wata ƙasa, an haɗa baki da shi an zalunce mu, abin mamaki na. Kuma ku bincike kowa, duk duniya ta shaida cewa ya yi alaƙa da Faransa tun ba yana yanzu ba, tun ba yana shugaban ƙasa ba yake da alaƙa da Faransa. Alaƙa ta mutum da mutum ta koma tana son ta zanta gwamnati da gwamnati. Yanzu zuwan da ya yassa hannu akan ma'adinai, tsakaninku da Allah akwai yanda za a yi Faransa ta yi haɗin gwiwa da Najeriya na tonon ma'adinai ba tare da ta kawo jami'an tsaron ta ba don su hake? Waɗannan jami'an tsaron da za su zo da nuhin hake ma'adinai da za a tono, waɗannan Faransa ta shigo ko ba ta shigo ba? Wa amma ka samu wai saboda rashin sanin Allah, Malam Nuhu Ribadu ya ce a tayi adibo yan jarida su wa amma Malam Nuhu Ribadu, wa amma Malam Nuhu Ribadu, wallahi Ribadon da a can da ba shi na anna yanzu ba. Wallahi in Bola Tinubu ya nuna yamma ya ce na alƙibla, Ribadu caɗe zai haka na gaskiya na ranka ya daɗe. Saboda mi? Saboda ɗan kanzagi ne na. Wai kun san Najeriya akwai wani takarar gwamna yake son yayi, takarar gwamna yake son yayi, amma wai tara malamai, kun san abin da yake son a yi? Wai ya auna ya gano ba zai iya cin gwamna wannan jiha da yake son yayi takara ba sai an yi Bola Tinubu. Don Allah akwai imani ga wanga? Wato Allah bai iya bashi nasara sai in Bola Tinubu yayi nasara. Muna roƙonka Allah ka gama shi tare da Bola Tinubu ka kare su. Ya Allah ka maishe su tarihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Magana da ɗaya daga cikin manya-manya malamai na Najeriya ya yi, wanda yana daga cikin malaman da muke girmama su muna darjanta su, sanadiyar mutum ne mai da'awa akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mutane da yawa sun yi amfani da da'awarsa. Abu na biyu, mutum ne dattijo mai shekaru, sannan gashi ɗan arewa iyaka da Niger, wanda yake jihar da Sardauna ya hito, Allah ji kanshi. Ya yi wannan magana ne yana ba da amsa akan maganganun da shugaban ƙasar Niger mai daraja General Tchiani ya yi game da alaƙar su da Najeriya. To ni ba ina ba da kariya ne game da shugaban ƙasarmu ba, game da maganganun da ya faɗa.
Sannan kuma ba na goyon bayan masu fitowa suna zage-zage, suna zagin shugabanni ko na Nijar ko na Najeriya. Wannan abu ne wanda Allah madaukakin sarki ya hana wani ya zagi wani, balantana idan mutum ya kasance shugaba ne, ba ma shugaba ba, hatta da gumaka wanda arna suke bauta ma. Allah madaukakin sarki ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar ku zagi abubuwan bautan wa'anda suke bauta mu gumaka ko wanda abin da ya kama da haka. Idan kuka zagi abubuwan bautar su, su ma za su zagi Allah. Shi yasa ni ke kira ga dukkan wani wanda yake da tunani, zagin wani shugaba ba nashi ba ne, tunda duk lokacin da ka zagi shugaba wani za a yi zagi shugabanka. Kuma mu ba mu jin daɗi a zagi shugabanmu, saboda haka mu riƙe hannu bakunan mu daga zagin shugabannin wasu ƙasashe, ko da arna ne, ballantana musulmi. Saboda haka wannan ba shine muke so mu yi magana akai ba. Sannan kuma za mu yi magana ne saboda mun ga wanda ya magana malami ne, da ɗaya daga cikin mutanen da suke yawo social media ne suka yi wannan magana, wa'annan matasa ko wa'anda suke ba malamai ba, to gaskiya da ba tanka ba. Kuma wanga ma dan ya zama dole ne a matsayin shi na babban malami, a matsayin mu na ƙananan almajirai, a ce mun fuskanci magana da ya ɗauko. To gaskiya in ba dan da yake ya zan dole, kuma ba dukkan magana shine muke son mu tsokaci akai ba, magana ɗaya ce kawai. Magana da za mu tsokaci akai a cikin maganganunsa ita ce maganar cewa mu 'yan Najeriya ba mu da matsala da ƙasar Faransa. Duk da cewa na tabbata magana ce wadda ba ra'ayin 'yan Najeriya ko kuma in ce 'yan arewacin Najeriya ne gaba ɗaya ba. Saboda ɗan arewacin Najeriya wanda ya karanta tarihi ya san abin da ke faruwa ga abin da ya faru tsakaninsu da Faransa, bai cewa ba su da wata matsala da ƙasar Faransa. Wataƙila malam zai ba da fatawar cewa Allah bai hana a yi mu'amala da kafiri ba, amma da shurutu da dawabit, idan kafirin nan bai yaƙe ka ba, bai kore ka ba, da bai hidda ka daga cikin gidanka ba, kamar da Qur'ani ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ce ba zai hana ku yi mu'amala da nau'in kafirin da ba su yaƙe ku ba, sannan ba su yaƙe ku a cikin addinin ku ba, sannan ba su fitar da ku a cikin gidajen ku ba. Ƙarshe amma can sai Allah ce mi inna ma yanhakumullahu alladhina qataluukum fid din, amma Allah yana hana ku da ku yi mu'amala da nau'in kafirin da suka yaƙe ku a cikin addinin ku, sannan kuma qatalu wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga gidajen ku, wa zaharu ala ikhrajikum, suka taimaki wasu akan su kore ku daga gidajensu, an tabarruhum, ku je kuma ku yi mu'amala da su, ku yi musu bi ma'ana ku kula da su. Allah ce duk mutumin da ya so su ya jibince su, to mutumin ya za azzalimi. Abin da nake so in ce a nan, wannan sharuɗa guda uku da Allah madaukakin sarki ya faɗi: yaƙi, fitarwa daga gidaje, taimakon wani akan yaƙin, wa'annan abubuwa guda uku duka Faransa ta yi ma Najeriya bidabt. Na farko, duk wanda ya karanta tarihi ya san da cewa yaƙin Biyafara da aka yi, waye ke gaban yaƙin Biyafara? Faransa ce. Ita ce ta ƙirƙiro da yaƙin Biyafara, da makamanta kuma ake yaƙin musulmin arewacin Najeriya. Kuma malam ka buɗe baki ka ce ba ku da matsala da Faransa. Wannan shine qatalukum fid din wa akhrajukum min diyarikum. Sannan su ɗan Biyafara son suka yi su kori ɗan arewacin Najeriya, su Najeriya ta zanta su. Kaga na biyu kenan, sun fitar da ku daga mi? Daga gidajenku. Wa zaharu ala ikhrajikum, kuma sun taimaki wa'ansu akan a kore ku daga gidajenku. Sun kawo musu makamai, sun kawo musu kuɗi, sun neman musu masu kama musu domin a yaƙi. Kaga da mutum ya mai da ya yi tunani abin da ya faru farko, ba zai ce ba mu da matsala da Faransa. Duk matsalar Biyafara matsala ce ta ne ta Faransa, yaƙin da aka yi da kashe mutane da aka yi. Kenan me malam yake so mu fahimta a nan? Kenan yaƙin da aka yi Biyafara ba matsala ba ce? Ko kuma yana so ya ce a'a, babu hannun Faransa a cikin yaƙin Biyafara? Ko kuma yana so ya ce duk mutanen da suka mutu a cikin yaƙin Biyafara su wajen su ba matsala ba ce, ba su ɗauki wannan matsala ba, alhali ko Faransa ce ta yi wannan yaƙin? Kaga wannan da a ce haka ne, tuntuni ya kamata su sanar da mu cewa yaƙin da aka yi Biyafara ba matsala ba ce. Sannan abu na biyu, ya za a yi a ce ɗan arewacin Najeriya ya ce maƙiyin ɗan Nijar ba maƙiyin shi ba ne, idan akwai Adalci. Alhali lokacin da aka yaƙin Biyafara, ba mu da matsala da 'yan Biyafara, 'yan gida guda ne suke faɗa. Muka shiga cikin faɗar saboda wa'anda ke ɓangaren mu musulmi ne kuma 'yan uwanmu ne. Kaga mu ba mu ce matsalar Faransa tana da matsala ko 'yan Biyafara suna da matsala da 'yan Najeriya, matsala mu ba mu da matsala da su, bari mu karɓe su. A lokacin da aka nemi Juri ya ba su sansani cikin Nijar, hanawa ya yi, ce ba za mu yaƙi wannan mutanen ba, ba da sansani, ku kawo, bi ma'ana ku kama mana mu yaƙe su. Faransa ta matsa, duk da cewa lokacin nan Faransa tana mulkin Nijar kuma mulkin mallaka wanda Nijar ba za ta iya kiyawa ba, amma duk da haka nan muka kiya. Ba yaƙin mu ba ne, ba mu ake kashe, amma mu ba mu ce ba mu da matsala da Faransa, mu ce ba mu da matsala da 'yan Biyafara. Muka tsaya tsayin daka muka ce a'a, matsalar Najeriya, duk mutumin da ke da matsala da Najeriya yana da matsala da mu. Amma na yi mamaki malami dattijo irin wannan ya ce wai dan Faransa tana da matsala da mu, Nijar ba ta da matsala da su. Alhali kuma matsalar da ta haɗa mu da 'yan Biyafara ita ce matsalar Najeriya, ba matsalar mu. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, me yasa Najeriya ba za ta kulla alaka da Faransa ba sai lokacin da muka samu matsala muka kori Faransa? Shekara nawa Najeriya ta yi bata kulla wannan hulɗa da Faransa ta kawo sojoji ba, sai lokacin da muka samu matsala muka kori Faransa. Faransa ta nemi inda za ta zamana bakin iyaka da mu ta cuce mu, bata samu ba. A wannan daidai wannan lokaci Najeriya za ta karɓe ta. Da a ce Najeriya tun kamin samun mulkin kai da suke faɗi Najeriya take mu'amala da Faransa da sojoji, sai mu ce sun jima na. To amma babban matsala ita ce lokacin da muka samu matsala da Faransa daidai wannan lokaci ne kuma ita abin da hukumomin Najeriya, ba na cewa Najeriya saboda wannan ba adalci ba ne idan nace Najeriya, saboda 'yan Najeriya da yawa suna kyamar wannan kuma sun gayye sun fito sun faɗi. Hukumomi na yanzu na Najeriya suka karɓi 'yan na imana 'yan Faransa. Kaga wannan ya nuna cewa a ka'ida makiyina masoyin makiyina makiyina ne. Da a ce Faransa musulmi ne, to babu yadda za a idan musulmi da musulmi sun yi haɗa, wani musulmi ya kuma ya kiya da wani musulmi, amma Faransa kahirai ne. Sannan kuma da a ce kafirai nan ba haɗa suke da mutane ba, alhali kuma sun yi haɗa da mu, sun yi haɗa da kuma ɗin kanku. To kaga da a ce Faransa mutane ne wanda babu ruwansu da kowa amma arna ne, za a yi mu'amala da su babu ruwanmu, amma mutane ne wanda sun shigo ne domin su cutar da mu. Bai kamata Najeriya a samu ɗan Najeriya ba wanda yake da ilimi ya fito ya ce ba su da matsala da Faransa. A tarihance kuna da matsala, a halin yanzu ma matsalar da suka zo su sa muku kenan. Saboda haka wannan abin maganganun da wannan malami ya yi, maganan nan ta cewa ba su da matsala da Faransa, magana ce ta kuskure. Kuma duk ɗan Najeriya da ya saurari wannan, idan ya karanta tarihin abin da Faransa ta yi, kakanninsu da aka kashe da dukiyarsu da aka ɓannata, kuma a dawo a ce wannan ƙasa ba ta da matsala da su, gaskiya zai fahimci cewa malami bai yi magana abin nan, bai yi amfani da ilimin da Allah ya bashi ba, ko kuma dai tashin zuciya ne, son zuciya, ko kuma a'a wani ne ya sa ya gai wannan magana. Saboda haka muna fatar wannan abun kai ka matsala tsakanin Nijar da Najeriya, wanda Turawa sun iske mu tare, kuma in Allah da za su bar mu tare mu ci gaba da al'amarin mu tare, saboda mu musulmi ne, arewacin Najeriya musulmi ne, ƴan uwanmu ne na shini, sannan makwabtanmu ne. Muna fatan wannan ƙasashen namu kar Allah ya ba Turawa ikon wargaza wa'annan ko ya haɗa mu rikici tsakanin mu mu ki gaba, ko kuma su maida su komo suna yaƙin mu, ƴan uwanmu su koma gefe su ce su ba su da matsala da mu. Wannan kaga sun samu abin da suke so kenan. Bari mu buge wa'annan su yi su ce ba ruwanmu da su, sannan mu dawo ga wa'annan. Allah ya ganar da mu, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya sa mu rinka lissahin abin da ya kamata mu faɗi kamin mu faɗi. Haza ma idiyo billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.